To sai kuma Najeriya, inda ake ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar Zamfara, tun bayan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar tare da halaka wasu 'yan sanda da wasu mutane. Yakubu Almajir, ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Gabas a majalisar dokokin jihar ta Zamfara kuma makusanci ga shugaban ƙaramar hukumar, ya tabbatar da mutuwar mutum huɗu tare da raunata ɗan uwan shugaban ƙaramar hukumar wanda maharan suka buɗe wuta a lokacin da ya ƙoƙarin kai ɗauki. Tuni dai ita ma rundunar Operation Fansan Yamma ta jami'an soji kenan ta ce jami'anta na bibiya tare da yunkurin ceto shugaban karamar hukumar Nura Umar Abdullahi. Ga dai ƙarin bayanin da ɗan majalisar ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Sun shigo dai misalin ƙarfe 11:40, sun shigo gidan shugaban ƙaramar hukuma wanda an ɗan samu takaddama tsakanin shi da suwa. Bayan ya ga cewa sun kwaso iyalan shi, suka nuna mashi shi suka zo ɗoka kai tsaye. Ya nuna masu to su ban mashi iyalan shi su je da shi ya. Duk da haka kuma sai da suka je da ɗan matarsa guda da ɗansa. To bayan sun je bakin gari suka umarci matarsa da ɗansa su dawo, suka wuce da shi ya.
Kenan dai da shi kaɗai suka tafi kenan.
Wanda Da shi kaɗai suka tafi, amma akwai wasu mutum biyu.
Akwai ƙarin wasu mutanen da suka samu jikkata ko suka rasu?
Eh, akwai shi yayan nashi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ya yi ƙoƙarin ɗauko mota shi ya tafi. To a lokacin da yake tunkaro gidan, ɓarayin suka buɗe mashi wuta, inda suka yi mashi halbi gudan shidda. A halin yanzu yana asibitin wanda yake karɓan magani.
To baya ga shi akwai wanda suka samu raunuka bayan shi?
Gaskiya bayan shi babu wanda suka samu rauni. Mutum huɗu ne ya rasu. Jami'an tsaro 'yan sanda guda biyu, akwai ɗan CPG guda, akwai kuma wani civilian guda.
To kamar ba jami'an tsaro ne a yankin inda shi shugaban ƙaramar hukumar yake?
Da bayanan da na samu ga wasu sun ce sun ga wani mutum da roba-roba yana yawo a garin tun kusan bayan la'asar. Kuma su mutanen garin tunda suna tunanin suna cikin zaman lahiya, ba a yi ƙoƙarin dakatar da shi ko menene ba. Shi kan ciyaman ɗin ya je majalisar da yake zama zuwa ƙarfe 9 na dare ya shiga gida. To bayan ya shiga gida ne abin ya faru.
To kenan dai ba jami'an tsaro dai a yankin kenan.
Ko jami'an tsaro wanda an nemi gaskiya jami'an tsaro an kira DPO, gaskiya ya yi bakin ƙoƙarinsa. Yan larai ka san su waɗannan mutanen kamar da na faɗi maka. Na farko dai sun yi jami'an gwamnati mukamai, kuma an biɗi sojoji su je wurin nan, suka nuna ba su da man da za su je wurin nan.
To yanzu kamar wane matakai yanzu kuke ɗauka wajen kaiwa ga karɓo shi tunda yanzu ga shi ya kwana wajensu?
Eh, so matakai guda biyu ne. Muna nan mun bazu ga addu'a a ɓangare kuma na gwamnati da 'yan uwa da al'umma, kuma ana nan ɗauki matakai na shirin ceto shi wannan shugaban ƙaramar hukuma. An san dabar da yake dabar ɗan sadiya ne wannan ta gama giwa da kuma dalilai. Fatan mu dai yanzu Allah ya kiyaye mana lafiyar shi kuma ya dawo mana da shi cikin aminci.
To wane hali ake ciki a yankin?
Ba mu da natsuwa kuma ba mu da kwanciyar hankali. Saboda duk yanda an ce maka yau shugaba su kutum a local government, har ɓarayi za su iya zuwa su yi kidnapping ɗin shi, to kaga maganar natsuwa ga wannan yanki babu ita. In dai har za a iya zuwa a ɗauki shugaban ƙaramar hukuma su kutum, to maganar natsuwa ko kwanciyar hankali ga waɗannan mutanen yanki, duk wanda ya faɗi maka ya faɗi maka ne, amma zuciyar shi tabbas babu natsuwa a ciki.
Yakubu Almajir kenan mai wakiltar Bungudu ta Gabas a majalisar dokokin jihar Zamfara a Najeriya.
A nan gidan da sun kashe 'yan sanda guda biyu. Sannan sun kashe wani a nan ya zo zai hauro nan, wani ban san kowa ba dai sun kashe shi. Sai kuma wani mutum shi ma da muka haɗu shi can kan hanya, shi ma sun kashe shi. Mutum huɗu dai gabaki ɗaya na san sun kashe shi.
Misalin ƙarfe 11:30 da wasu 'yan mintuna suka shigo.
Na'am.
So su ba su bar garin nan ba sai wurin ƙarfe 2 da wani abu suka fita garin nan. Inda suka zo suka yi wannan operation, suka tafi da shi mai girma chairman da wasu makwabtansa kusan mutum biyar ko shida ne da iyalansa. Akwai ƙannenmu guda uku, akwai matarsa guda ɗaya, sannan kuma akwai shi mai girma chairman.
Sunanka?
Abdulsalam Yunusa mai jama'a ana ce Abbas.
Me matsayinka da shi shugaban ƙaramar hukuma?
Mijin yayata ne.
Kana zaune a gidansa kuma ko?
Eh, jiya muka dawo.
To ya lamarin ya faru?
To jiya dai bacin sun shigo da daddare, su ɓarayin sun shigo sai suka tadda jami'an tsaro a nan wajen, sai suka fara kashe jami'an tsaron. Sai suka taso mu muna cikin ɗaki kwance, sai suka taso mu suka ce mai gida na nan, muka ce mai gida baya nan. Dan ni suka tambaya ma suka ce mai gida na nan, ce baya nan. Sai suka dakan da bindiga suna duka suna naushi na haka. Na ce musu baya nan, sai suka ce mana kai, an fa gaya mana Ku huɗu kuka dawo gidan nan, da shi mai gida da kuma wasu mutum uku. To kuma mutum ukun nan, da ni da yayana da kuma ɗan ɗan shi Abba, shi kuma shi mai gidan shine na huɗu. Kaga kenan gaya masa aka kenan an san da zuwan mu kenan gabaki ɗaya har shi mai gidan. To bayan sun fitar da mu, kafin ma shi mai gidan a fito da shi, sai da suka fito da ni muka zagaya nan, aka buɗe wannan ƙofa ta buɗuwa, aka buɗe su ta buɗuwa, dan ƙofofi uku ne a gidan, duk ƙofofin su ƙi buɗuwa. Sai can suka ce to bari a fitar da ni, in aka fitar da ni, tunda mai gidan sun san yana ciki, sai su zo su fito da shi. To can sun fitar da ni, sun kulle mana hannuwa, sun kai mu can bayan wani gida nan, wani ɗan salaƙo nan. Can kuma shi muka ga sun fito da matan shi, matar shi guda ɗaya da ƴar shi guda ɗaya. Can shegaye shi ma sun fito da shi daga baya. Nan suka bi da mu ta baya nan suka kai mu har zuwa bakin titi. Daga nan suka kai mu bakin titi, suka tsallakar da mu cikin daji, suka cikin daji da mu. To mu daga baya sai shi mai gida ya ce a sake mu, mu 'ya'yan shi ne, a sake mu, duk abin da suke so su tafi da shi, shi zai musu, shi zai ba su. To bayan sun sake mu mun dawo, shine shi kuma a nan ma sun haɗa da wasu ma mutum huɗu sun tafi da su bayan mu da suka tafi da mu nan gidan.
A mutum nawa suka kashe a wannan gida?
A nan gidan dai sun kashe 'yan sanda guda biyu, sannan sun kashe wani a nan ya zo zai hauro nan, wani ban san kowa ba dai sun kashe shi. Sai kuma wani mutum shi ma da muka haɗu shi can kan hanya, shi ma sun kashe shi. Mutum huɗu dai gabaki ɗaya dai na san sun kashe shi.
Ya kuka ga shigowarsu, waɗanne kaya suke da su?
Gaskiya dai ɗaya na san, ɗaya na gani da hular sojoji, amma ragowar duk kaya gare su, normal kaya, yadi ɗan riga haka ƴar ƙarama haka.
A misalin ƙarfe nawa suka shigo?
Zuwa ƙarfe 10:40 zuwa da minti 50 haka, don 12 ba ta yi ba.
To kun kira jami'an tsaro lokacin da lamarin ya faru?
Gaskiya mu dai ba mu kira jami'an tsaro ba.
Shi kun lura da ya kira?
Shi dai mai gidan dai na fuskanci cewar dan sun ya san da shigo wasu, dan wasting time ɗin da yayi, ni I'm sure na san ya yi wasting time ne dan ko jami'an tsaro za su zo.
Sun yi minti nawa suna aikin gida?
To gaskiya dai ni dai ko ni na san ko mu da suka ɗaure ni ma suka ajiye ni, ya fi minti 40 ma ajiye. A ɗaure a ajiye. Ya fi minti 40 a ajiye.
Akwai waɗansu bayanai da kuka ji daga bakin su bayan sun tafi da ku?
Gaskiya ba wani bayanai da muka ji, kawai illa dai bayanin dai kawai ya ba su kuɗi su sake shi kawai. Don mu ma abin da sa suka sako mu kenan, ni dan ni suka ce wa ma ni zan zo na kawo kuɗin fansar su.
Na. To me ake kiran ka ga al'umma?
Ni dai gaskiya ina kira da al'umma. Ya kamata cewa mutane in suka ji irin wayannan abubuwa sun faru, a ƙoƙarin kawo mutane ɗauki, saboda mun kaga aje da a ce Allah ya kawo mana jami'an tsaro ko kuma wasu mutane sun kawo mana ɗauki, gabaki ɗayan ba wanda za a tafi da shi, gabaki ɗayan ba wanda za a tafi da shi. Dan ko da muka zo nan, dan ko da suka zo nan, da a ce da jami'an tsaro sun zo nan wajen, duk da suna nan wajen, ba abin da zai faru.
Alan ba su da yawa ne?
Gaskiya suna da ɗan yawa, amma saboda sun Ai saboda sun kakkasa ne.
Sun kai su nawa ga ƙiyasin su? Eh, bayan sun ɗan haɗu da ku, sun kai nawa ga da ku haka su?
Mu iya mu wanda muka gani za su iya kaiwa 20 gaskiya.
Duk kuma da bindigogin su?
Kowa da bindigogi, mutum ɗaya ne gaba shi da bindiga cikin su.
To muna godiya. Allah ya tsare. Za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da farko sunana Anas Ibrahim Dila.
Ya kake da shi ciyaman?
Ni ɗa ne a wurinsa, kawuna ne, ƙanin mahaifiyata ne, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya.
Za mu so ka yi mana ƙarin haske ga lamarin da ya faru.
Eh to abin da ya faru a jiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun waye gari a garin Bungudu da abin da ba mu taɓa tsammani ko tunani a cikin garin Bungudu ba. Jiya, daren jiya abu ya faru, an zo a barayi sun shigo, wannan bandit sun shigo a garin Bungudu, sun yi operation a tsawon awa ɗaya da kusan awa 2 ma za mu ce, wanda suka shiga gidan shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, Alhaji Nura Umar Abdullahi NU, wanda shine kawu nawa, wanda wannan abu ibtila'i ya same shi da shi da iyalansa jiya.
Unguwa guda kuke, ya lamarin ya faru?
Unguwa guda muke, gaskiya ne. Mutanen nan tun kafin a samu wannan matsala su kai ga hitowa, su kai ga bayyana ma, an ga alamun cewa akwai baƙon huskoki cikin garin, kuma inda jama'a da 'yan midiya ma suka yi ta rubutu, wanda ba muna da tabbacin cewa jami'an tsaro sun ga wannan rubutu, kuma muna tabbacin cewa jami'an tsaro kansu suna duba, sun ga wannan rubutu, ya kamata a ce sun ɗauki mataki ko da a ce rumors ne, wanda har ya kai ga wa'annan mutane suka bayyana cikin anguwarmu ta Zango, inda suka babbaza mutanensu. Daga gidana akwai gidana Gidan yayana da gidan kuma shi yayan shi mai girma chairman, inda kowane gida sai da an ka aje mutum biyu biyu don gudun ko ta kwana, ko da an kira ka ka hito za su halbe ka ka faɗi. Yayan shi da aka kira aka gaya mai ga halin da ake ciki, Alhaji Bello, tsohon ma'ajin kuɗi na jihar Zamfara a hukumar kula da kuɗaɗe ta jihar Zamfara, ya hito ya zo ya kawo ma ɗan uwansa ɗauki, suka buɗe mishi wuta.
Sun halbe shi kenan.
Sun halbe shi, sun mashi halbi biyu nan ɗaya, kuma sun halbe shi nan, amma Allah ya tsare abun bai kai ba, kuma sun halbe shi a ƙafa, halbi uku kenan.
Misalin ƙarfe nawa suka shigo?
Misalin ƙarfe 11:30 da wasu 'yan mintuna suka shigo. So su ba su bar garin nan ba sai wurin ƙarfe 2 da wani abu suka fita garin nan. Inda suka zo suka yi wannan operation, suka tafi da shi mai girma chairman da wasu makwabtansa kusan mutum biyar ko shida ne da iyalansa. Akwai ƙannenmu guda uku, akwai matarsa guda ɗaya, sannan kuma akwai shi mai girma chairman. Inda daga ƙarshe da muna cikin alhinin faruwar abun bayan fitar su wa'annan ɓarayi, sai muka samu labarin cewa su ɓarayin sun sako iyalansa, ma'ana kenan uwar gidansa Mama Balira da sauran ƙannenmu da suke Sun dawo.
Sun dawo.
So sun ba shi chairman zaɓi cewa da kai da su iyayen namu ke ga, ita mahaifiyar tamu ke gaya mana cewa da shi chairman, sun ba chairman zaɓi da mu tafi da kai da mu tafi da iyalinka, tun da kai da ma mun ka zo nema ba iyalinka ba, wani haka so. Ya ce ku saka min iyalina ku tai da ni, ni ne su, ni ne matsayin su. Suka ce to shikenan, ka dai san ko su nawa ne ko? Ya ce iya ga su. Ya ce to a saka mishi iyalin shi. Aka saka mishi iyalin shi. So shi a dalilin dawo su ma Balira, suka ce sun san hanya, suka ce masu a'a, sai suka nuna masu hanya ga inda za su biyo. Suka biyo hanya kuma suka taho suka shigo anguwar, an bulla da su ta nan, sai kuma an bullo da su anguwar su sun hito unguwar Yan Zauɗe bayan su ɓarayin sun sako su.
Waɗannan mutane da aka tafi da su yanzu mutum bai a hannunsu?
Eh to sofa Sofa dai mu mun san akwai Halliru, akwai Halliru, Malam Halliru Ahmad Soja, akwai Husaini Naira, akwai wani wanda ake ce ma Ɗan Tandu, akwai wani yaro Aqilu wanda shi ke aiki gidan chairman, akwai kuma shi mai girma chairman.
A gami da chairman.
Su wa'anda ni na sani kenan.
To akwai wanda suka harba bayan shi ST?
Eh, sun kashe masu tsaron gidan, jami'an tsaron gidan shi mai girma chairman su biyu. Akwai 'yan sanda guda biyu waɗanda su kullum suke suna tsaron gidan shi mai girma chairman. Su suka fara kashewa ma kafin su kai ga shi mai girma chairman. Sannan akwai ɗan jajirtaccen ɗan banga da muke da shi a nan, direban motar banga, ana ce mashi Nura ADC, ya taso sosai don ganin cewa ya kawo agaji saboda shi kishin garin cikin zuciya ta, kuma ajalin shi ya zo, sai suka halbe shi. Bai yadda kawo gidan ba suka halbe shi, sun ga tahuwan shi. Sai kuma wani bawan Allah da suka iske kwance, ana ce mashi Ba'ari, yana turin ruwa, kwance ma yake, bai ma san bai ma cika lafiya ba. So ya dan juya, ya ji motsi, ya juya kawai sai suka halbe shi.
To ya kuke diban wannan al'amari?
Wannan al'amari muna diban shi ta fuska biyu. Fuska ta farko shine irin gurɓacewar da harkar tsaro ta yi a yankin Bungudu. Misali yanzu halin da muke ciki a Bungudu, a ce an kai a shigo a yi mana irin wannan cin mutunci a Bungudu, a ɗauki shugaban ƙaramar hukuma cikin garin Bungudu, a shigo har cikin gidan shi, a yi awa fiye da awa guda ko minti 30 ana wannan abun, har a kai ga iyalan shi, a kai gare shi, a ga an yi treating ɗin shi, an yi kidnapping ɗin shi, an tafi da shi.
Kun kira jami'an tsaro lokacin da lamarin ka faruwa?
Gaskiya an kira jami'an tsaro sosai. Inda ma bayan to sai dai bayan an wuce jami'an, don an ta kira mu mun ta kiraye kiraye har ga media, mun ta kiraye kiraye cewa jami'an tsaro su ɗauki matakin gaugawa saboda ga halin da muke ciki a unguwarmu tun kafin musamman inda ake abu.
To yanzu a menene fatan ku?
Fatan mu shine Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lahiya a jihar Zamfara. Kuma fatan mu shine wa'annan mutane da Allah ya ma wannan jarabawa, Allah ya musu mafita ta alkhairi, Allah Ubangiji ya musu mafita ta alkhairi. Wa'annan mutane da suka shigo suka wannan abu, in suna da niyyar shiryuwa, Allah ya shirya su, in ba su da niyyar shiryuwa, Allah shi ya halicce su, ya san abin da ya fi dacewa da su matsayin shi na ubangijinsu.
Masha Allah.